Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga ciki ya nuna mana cewa in kai musu sadaka ma, Allah madaukakin sarki yana kai musu ladan wannan sadaka din. Sannan daga cikin haƙƙinsu, idan suka kira mutum, ana so ya amsa kira ba tare da jinkiri ba. Wasu ma daga cikin malamai suna ganin cewa idan mutum yana sallan nafila sai mahaifiyarsa ko mahaifi ya kwala masa kira, to ya yanke sallan nafila ya amsa kiran mahaifinsa ya tafi, matukar ba sallan wajibi yake ba. Kuma suna da dalilai masu ƙarfi a shari'a da suke tabbatar da haka. Daga cikin haƙoƙi a ƙarshe shine ƙanƙan da kai zuwa gare su, ka yi mu'amala da su mu'amala mai taushi. Idan kana tafiya da shi, ba zai iya sauri yadda kake yi ba. Da sanda yake kaman ka a guje yake tafiya, yanzu ba zai iya ba. Kar kai amfani da naka ƙarfin, kai auna da nashi ƙarfin domin a zauna lafiya. Sannan haka nan kar ka taɓa shiga gaban shi a magana, ka fara faɗi kafin shi ya faɗi. Ka faɗi ka ji ra'ayinsa, ka bari ya faɗi, sannan kai sai ka faɗi naka in kana ganin akwai gyara a wancan, cikin girmamawa. In ya ɗauka shi kenan, in bai ɗauka ba ka roƙa masa Allah gyara, ka yi aibun da shi ya kamata a wurin Allah. Sannan haka nan shari'a ta umarce mu cewa kar mu tafiya a gaban iyayenmu. Kana tafiya suna gaba, suna baya kana gaba. An yarda ne kaɗai ka yi tafiya a gabansu idan akwai cutar da za ka tunkuɗe musu, kamar za ka rike suka tsallakar da su rami, kamar kana tsoron za su iya zamewa an zubar da ruwa. Wannan ya halasta ka shiga gaba ka sa musu, ka rike su yadda za su wuce. Haka nan wurin abinci, ba a so suna wuri ka fara cin abinci su ba su ci ba. Mun karanta hadisi da ko anan wanda Allah ya ma wani mutum gafara saboda ya fara ciyar da iyayen shi kafin shi ya ci abinci. Ya Allah ka ba mu dacewa cikin duk abin da muke faɗi. Sannan kuma a ƙarshe shine saukar da murya gare su. Idan ana magana da iyaye ba a ɗaga musu murya. Idan suna magana akan yi ƙasa ne, ko faɗa suke shiru ake yi. Suna daga cikin mutum biyu waɗanda ko kuskure suka yi ba a musu gyara da faɗa da tsawa. Annabi Ibrahim alaihi salam, mahaifinsa gunki yake bauta ma, amma in ya zo magana da shi sai ya girmama shi, ya ce ya abati, ya girmama shi da kalma ta girmamawa. To yanzu kai ballantana mahaifinka da kai sa'a musulmi ne, kai ma an haife ka a musulunci. Wannan shine mafi dacewa. Ya ku yan uwa, yana roƙo Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya taimake mu a kansa. Allah madaukakin sarki ya yafe mana baki.